Yanzu saboda rashin kumya, budurwa za ta yi cikin shege ta gayyato al'umma biki za a yi ranar da ta haihu, rana ta bakwai. Balma mun ji labarin wasu samari, budurwa wani saurayi daga cikinsu ta yi cikin shege, kamar yadda abokai suke zuwa ganin ɗan da aka haihuwa da uba, aka suka je kaya, suka sai kaya, suka je ganin biki an haihuwa musu. Akwai 'yan mata guda uku da suka yi cikin shege, da yake lokaci fatansu ya zo guda, suna shirye-shiryen yin anko, wai idan suka haihu za su yi anko inifar. Wannan ana sama ma rashin kunya gindin zama kuma a cikin al'umma Annai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka wallahi al'umma sai an tashi tsaye, kowane musu ya zama mai wa'azi. Waila idan ka ce wai za ka rufe bakinka don kada a kira ka dan kauɗi, dan wuce iyaka, baka gani ka ƙyale, dan sa ido, to shikenan kai ko Allah zai sa maka ido. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. Kowannen ku ya tashi ya canza mummuna aiki da yake faruwa. Wannan bala'in da muke ciki na tsadar rayuwa da tashin hankali da tsoro, duk me ya sanadiyar shi? Ba saba ma Allah madaukakin sarki ba. Allah ya muna tsari.